Kasancewa lallai fa haƙƙin kana tare da Allah, Allah ya san ɗaga ƙafanka, ya san ajiye ƙafanka. Ka yi mafarkin abu kaza, sai ga abin ya fita yadda ka yi. Ashe kenan mafarkin nan ai ba ya zo da kansa ba ne, ba akwai wanda ya kintsa maka mafarkin ba. Kaga ai zai rarrashi zuciyanka, zai taimaki zuciyanka. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya datar da mu. To dan haka ne ar-ru'ya sadiqa, mafarki ta gaskiya, tana faruwa ne, zai faru da kai kamar yadda ka ga mafarkin, kamar haka ne zai faru da kai. Sannan kafin mu yi nisa, mun ce irin yadda kake, irin yadda mafarkinka zai kasance. Irin yadda kake, irin yadda mafarkinka zai kasance. Idan kai mutum ne mai gaskiya a magana, mai gaskiya a aiki, to mafarkinka zai dinga zamowa gaskiya. Idan kai maƙaryaci ne, mafarkinka zai dinga zama ƙarya. Idan kai kana haɗawa, wata rana ka yi gaskiya, wata rana ka yi ƙarya, mafarkinka wata rana zai fita gaskiya, wata rana ya fita ƙarya. Jama'a muna ganewa? Misali, idan dama ka saba ƙarya, to idan Allah ya rubuta za ka samu wani riba, ko za ka samu kuɗi, ko za ka eh kuma ga ka kai maƙaryaci ne, amma dai ka yi imani da Allah ko, sai dai kana yawan ƙarya. To in ka tashi mafarki, sai ka yi mafarkin kayi asara. Eh, asara ai rashin samu ne yake jawo asara, haka ne? To idan kai wannan mafarki kayi asara ɗin, sai ka zo ka samu wannan, sai ka samu wadata, sai ka samu kuɗi. Wannan ya gwada maka cewa mafarkin da kai ru'uyar sadiqa ne, sai dai kai maƙaryaci ne da ko sai ka dinga gyarawa a halinka. Ai an gane? Idan kuma kai mutum ne mai kiyaye gaskiya a magana, mutum ne mai kiyaye gaskiya a magana, da ko in za ka samu kuɗi, sai ka yi mafarkin kun yi wani kasuwa, gashi kuɗi ka samu da yawa. Can gobe ko jibi ko gata, sai wani harka ta buɗe maka, sai ka samu kuɗi. Sannan in kai mutum ne wanda a wasu lokuta ka yi ƙarya, a wasu lokuta ka yi gaskiya, sai mafarkin kan ya dinga jujjuyawa kamar yadda kake. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya datar da mu. Abu na gaba shine almuradu bi ru'yan nabi sallallahu alaihi wa sallam ru'yatuhu ala sifatihi al-ma'rufa al-mazkura fi kutub ash-shama'il. ولذلك كان لابن سيرين رحمه الله إذا قص عليه رجل أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم قال: صف لي الذي رأيته. فإن وصف له صفة لا يعرفها قال: لم تره. Wannan nukta ce wacce take da matuƙar muhimmanci mu saurara mu fahimce ta. Yace almuradu bi ru'yan nabi, abinda ake nufi da mafarkin annabi, mafarki da annabi, a ce kayan mafarkin kaga annabi ko shine mafarki da annabi. Ban ji ba. Abinda ake nufi da wannan shine ru'yatuhu ala sifatihi al-ma'rufa, kaga annabi a bisa sifar annabi da aka sani, kaga annabi a bisa sifar annabi da aka sani, al-mazkura fi kutubi shama'il, wanda aka ambata a cikin littattafai waɗanda suke bada shama'il muhammadiyya, littattafan da suke faɗan sifofi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin an rubuta littattafai waɗanda suke siffata manzon Allah, mai kama kaza ne, mai kama kaza ne, mai kama kaza ne, mai kama kaza ne, sallallahu alaihi wasallam. Walizalika, saboda haka ne ma kana Ibn Sirin, babban malamin nan masanin fassarar mafarki, ana kiran shi Ibn Sirin, yana da littafi, sunan littafin Ta'wil ko tafsirul ahlam. Allah ta'ala ya masa rahama. Iza qassa alaihi rajulun, idan mutum ya zo ya samu wannan malami ya ce masa annahu ra'a annabiya, ya ce masa ai shi ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Qala, sai Ibnu Sirin ya ce, sifli allazi ra'aitahu, ka siffata mini mutumin da ka gani. Kun gani? Idan ka zo ka ce na yi mafarkin na ga annabi, na yi mafarki annabi ya ce mini abu kaza, to farkon abin da zai ce, sai ce maka ka siffata mini mutumin da ka gani, wanda ka gani, annabin da ka gani, to siffata mashi yaya sifofinsa yake. Fa in wasafa lahu sifatan la ya'rifuha qala lam tarahu. Idan ka siffata masa wani sifan da bai santa ba, tunda shi ya cika ya tumbatsa da sanin sifofin annabi. Idan ka siffata wata sifar da ya san ba ta annabi ba ce ba, zai ce a baka ga annabi ba. Jama'a muna gane? Allah ya dacar da mu. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اذا راى احدكم رؤيا يحبها فانما هي من الله تعالى، وليحمد الله عليها وليحدث بها. وفي رواية: فلا يحدث بها إلا من يحب. وإذا رأى غير ذلك مما يكره فإنما هي من الشيطان، فليستئذ من شرها ولا يذكرها لأحد فإنها لا تضره. متفق عليه. Manzon tsira manzon rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa Abu Sa'id al-Khudri ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ra'a ahadukum ru'yan yuhibbuha, idan ɗayanku ya ga mafarki, idan ɗayanku ya yi mafarki irin mafarkin da yake so, mutum ya yi mafarki ya ji yana son mafarkin nan, ina ma da mafarkin nan ya zamo haka, ai haka na faruwa ko? To fa inna ma hiya min Allah ta'ala, to irin wannan mafarki daga Allah ne madaukakin sarki. Falyahmadillah alaiha, sai ya gode ma Allah saboda wannan mafarki da yayi. Wal yuhaddith biha, kuma ya ba da labari. A wani riwayan fala yuhaddith biha illa man yuhib, kar ya gaya wa kowa sai wanda yake so. Eh, kar ka faɗa ma kowa sai wanda kai ma kana son sa. Wato mutumin kirki, mutumin Allah wanda kake son sa, amininka, sai ka taɗa masa wannan mafarki. Ba kawai don kayan mafarki ka zo kana faɗa shar ba. In mafarkin da kai mafarki ne wanda kake so, to sai ka taɗa ma amininka. Wa iza ra'a ghaira zalika mimma yakrahu, idan yayi mafarki akasin haka, yayi mafarkin da baya so, ba haka yake son abin ya faru ba. Misali iyayenka sun rasu, sai ka gansu a mafarki a wani mummunan sifa. Misali an yi mafarki an yi kaza an yi kaza, ka samu kanka a wani irin hali. Irin wannan mafarkin da ba haka kake so ya faru da kai ba. Fa inna ma hiya min ash-shaytan, to ya sani irin wannan mafarki daga shaytan ne. Wal yasta'iz min sharriha, ya roki Allah ya tsare shi daga sharrin wannan mafarki. Jama'a muna gane? Sannan wala yazkur hali ahadin, kar ya gaya ma kowa, kar ya gaya ma kowa. Fa innaha la tadurruhu, matuƙar bai gaya wa kowa ba, to mafarkin ba za ta cutar da shi ba. Eh, fa innaha la tadurru, mafarkin ba za ta cutar da shi ba. Kaga kenan ana jin tsoron idan ya taɗa wa mutane to mafarkin ta cutar da shi. Allah ta'ala ya tsare mu. Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi.
Hadisin ya karanta.